Cewar gwamnatin tarayya ta ce buka takardun kuɗi da aka riƙa yi zamanin mulkin Buhari ba tare da wani tsari ba shine haddasa hawar farashin kayayyaki. Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biya ɓarke da kuka lokacin da yake mika saƙon ta'aziyar sakan mutuwar shugaban bankin Access Wike. Majalisar Ɗinkin Duniya tabbatar da sace 'yan mata sama da 200 da ke gudun hijira a jihar Borno. Da ƙetare, tsohon shugaban Amurka Trump ya ƙalubalanci shugaban ƙasar mai ci Biden ya fito su yi muhawara a gidan talabijin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 26 ga watan Sha'ban 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 7 kenan ga watan Maris shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ministan kuɗi Wale Edun ya ɗora alhakin matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ake ciki yanzu a haka a ƙasar da irin yadda tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da damar buga tiriliyoyin kuɗi ba tare da wani inganci ba. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin kuɗi na zauren majalisar dattawa, inda ya bayyana cewar kamata ya tun a lokacin a ƙididdige tsabar kuɗi har naira tiriliyan 22 da biliyan 700 da aka buga. Ya ce kuɗin da babban bankin ƙasar nan ya buga na daga cikin hanyoyin samun rance da gwamnatin lokacin ta yi amfani da su wajen bankin a tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, wanda hakan ya jefa ƙasar nan cikin tashin farashin kayayyaki. Shi ma a nasa jawabin, shugaban kwamitin, Sanata Sani Musa ya na jam'iyyar APC mai wakiltar Neja ta Gabas, ya ce makasudin shirya zaman na da manufar ganin kwamitin nasu ya riƙa samun cikakkun bayanai daga ɓangaren gwamnati kan irin matakan da take ɗauka domin ganin ta magance kalubalen tattalin arzikin da ƙasar nan ke ciki.
To a wani ɓangaren kuma, tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ɓarke da kuka lokacin da yake mika saƙon ta'aziyarsa kan mutuwar tsohon shugaban bankin Access Herbert Wigwe. Ya da yake jawabi a gaban dandazon mutanen da suka taru domin nuna alhinin mutuwar tsohon shugaban bankin ɗan shekara 57 a duniya. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya bayyana cewar ya yi tunanin zai mutu kafin marigayi Herbert. Muhammadu Sanusi da biya bayanin irin yadda marigayin ya riƙa kasancewa tare da shi bayan sauke shi daga kan sarautar Kano a zamanin gwamnatin Abdullahi Ganduje. Sanusi ya ce marigayi Herbert ne ya samar masa da jirgi domin ɗaukarsa zuwa Legas daga nan Kano jim kaɗan bayan sauke shi daga kan sarauta, kuma jirgin ya ɗauki iyalansa, sannan ya samar masu da matsugunni na tsawon watanni a Legas ba tare da sun yi wata waya a tsakanin su ba.
A nan kuma, shin kana da masaniyar cewa duk wani korafi da aka gabatarwa a kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ya zama tilas a ɗauki mataki akan korafin cikin sa'o'i 24, sannan kuma dole ne a samar da mita ga waɗanda suka buƙaci hakan a cikin kwanaki 10? To babu shakka wannan bayanin haka yake a cikin kunshin dokar hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC, kamar yadda shugaban sashen kula da harkokin abokan hulɗar hukumar Dr. Shitu Shu'aibu ya bayyana a ranar Laraba. A hirarsa da tashar mutawa Zobiya, ya bayyana cewar dole ne kamfanonin rarraba hasken lantarki su riƙa magance duk wasu korafe-korafe da suka shafi transfoma a cikin wata ɗaya.
Ta wani ɓangaren kuma, sai dai a martanin da kamfanin raba hasken wutar lantarki na KEDCO ya yi, ya bayyana matsalolin da suka shafi sata da kuma lalata kayayyakinsa a matsayin dalilan da ke sawa kamfanin raba hasken wutar lantarkin ba sa cika sharuɗa da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC ta shimfiɗa. Shugaban sashen kula da harkokin abokan hulɗar kamfanin KEDCO, Ali Baba Ahmad, ya ba da misali da yadda daga watan Janairun bana zuwa yanzu aka lalata injinan transformer sama da 600 a nan jihar Kano. Ahmad, wanda yana ɗaya daga cikin mahalarta shirin kenan, ya ƙara ba da misali da yadda aka samu wani matashi ɗan shekara 22 a duniya yana tsiyaye man da ke cikin wata transformer, sannan kuma ya awon gaba da wayan wutar lantarki a asibitin ƙashi na Dala a ranar Talata da ta gabata, inda ya buƙaci al'umma da su ɗauki gabarar kula da transformer da ke yankunan su.
A nan kuma, sama da fursunoni 300 ne ke dakon shari'a a gidan gyaran hali da bada tarbiyya na Kurmawa da ke nan Kano, Ba tare da an shirya wasu cikakkun bayanai akan tuhume-tuhumen da ake yi musu ba. Wani kwamitin ba da shawara kan harkokin shari'a a ƙarƙashin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel, wanda sifetan 'yan sanda na ƙasa ya kafa, ya bayyana hakan a ranar Laraba. Wani jami'in gidan gyaran halin a ya faɗa wa wakilinmu cewa inda ya faɗa wa kwamitin cewar mafi akasarin fursunonin ba a da wani kundin bayanai na tuhumar da ake musu, sannan kuma babu wata kotu da aka tsara za a gurfanar da su, amma sun shafe shekaru suna zaune a gidan gyaran halin. Wani fursuna mai suna Ibrahim Dala ya ce an zarge shi da aikata laifin kisan kai, amma zuwa yanzu ya shafe shekara 15 ba tare da an kai shi kotu ba tun a shekarar 2009. To sai dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya baiwa ɗaurarrun da matsalar ta shafa samun adalci nan ba da jimawa ba.
To daga nan birnin Kanon Dabo bara mu lola zuwa Abuja mu leƙa zauren majalisar wakilai, inda ke wani yunkuri domin ƙara yawan tare da ake ci kan waɗanda aka samu da laifin wulaƙanta tutar Najeriya daga ₦100 zuwa ₦100,000. A jiya ne ƙudurin yin gyara kan girmama tutar Najeriya ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar wakilan. Dan majalisa Sada Solo na jam'iyyar APC daga jihar Katsina, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya ce ana samun ɗaiɗaikun al'umma da kuma jama'ar gari da wasu ƙungiyoyi da ke cike da ke wulaƙanta tutar Najeriya. Da yake yanke hukunci kan ƙudurin, mataimakin shugaban majalisar Benjamin Kalu ya miƙa ƙudurin gaban kwamitin majalisar da ya dace domin ɗaukar mataki na gaba.
Shugabar ƙungiyar masu ruwa da tsaki a fannin harkokin shari'a ta ƙasa, mai shari'a Mary Peter Odili mai ritaya, ta gargaɗi lauyoyi da su guji ganawa da manema labarai bayan kammala zaman kotu, inda ta bayyana irin wannan halayya a matsayin rashin iya aiki. Ta bayyana haka ne a rana ta biyu a ci gaba da bikin rantsar da sabbin lauyoyi 4,412 wanda aka yi a Abuja. Tsohuwar mai shari'ar a kotun kolin ƙasar nan ta bayyana cewar tuni aka kafa kwamiti da zai magance matsalolin da alƙalai ke nuna damuwa a kansu a kotunan ƙasar nan. Ta yi kira ga sabbin lauyoyin da suka sha rantsuwar kama aiki da su kasance masu yin ayyukan su bisa ƙwarewa da bin dokokin gudanar da aikin lauyanci.
To su kuwa ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasashen Rasha da Morocco da Algeria da China da kuma Hungary da kuma sauran ƙasashe sun koka da yadda gwamnati ta ƙi biyan su tallafin karatu na tsawon watanni 8. A wata sanarwa da ɗaliban suka fitar a jiya, shugaban ƙungiyar ɗaliban Najeriya ƙarƙashin shirin bada tallafin karatu na bai ɗaya na gwamnatin tarayya, Ayuba Anas, ya ce kusan watanni 8 kenan babu wanda ya ba su komi. Ya ce wasu ɗaliban sun fuskanci matakin kora, yayin da wasu kuma suke fama da rashin lafiya saboda yunwa sakamakon jinkirin biyan kuɗaɗen alawus ɗin. A saboda haka sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta ɗaukar mataki na rage masu raɗin da suke ciki a halin yanzu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da yin garkuwa da wasu 'yan mata sama da 200 da ke yin gudun hijira a jihar Borno. Jami'in tuntuɓa kan harkokin bada tallafi na majalisar a nan Najeriya, Muhammad Malik Fall, shine ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar a daren jiya, inda ya ce suna cikin jimamin abin da ya faru. Sanarwar ta bayyana cewar ba a san adadin 'yan matan da aka sace ba zuwa wannan lokaci, amma dai tana kiyasin sun zarta 200. Sa'o'i 48 tun bayan garkuwa da tare 'yan matan da aka yi zuwa yanzu, hukumomin tsaro da hukumomin shugabannin siyasa a ƙasar nan sun ki bada tabbacin abin da ya faru ko kuma akasin haka. Wasu dangin 'yan matan da aka sace sun faɗa wa jaridar Daily Trust cewar suna jin cewar an wofantar da su biyo bayan shirin da hukumomi suka yi, tare da yin kira a gare su da su yi abin da ya dace domin kuɓutar musu da 'yan uwan nasu, domin kauce maimaita irin abin da ya faru ke 'yan matan Chibok da aka sace a shekarar 2014.
Agogo na cewa ƙarfe 6 mintuna 9, ƙaramar hukumar Gwale nan Kano. Haka abin yake a Gwagwalada da ke Abuja, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana a da kace mu. To barka da dawa daga sashen talla. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Radio, faɗa ra'ayinka. Za ku iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran. Daga ƙetare, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ƙalubalanci shugaba Joe Biden da ya fito su tafka muhawara da shi kai tsaye a gidan talabijin. Hakan dai yana zuwa ne yayin da shugabannin biyu ke fafutukar shiga fadar White House a zaɓe mai zuwa, bayan lashe zaɓen wakilai na fidda 'yan takara da aka yi a ranar Talata. Donald Trump, ɗan jam'iyyar Republican, ya ce zai halarci kowace irin muhawara da za a shirya a gidan talabijin tsakaninsa da shugaban ƙasar mai ci a yanzu. Sai dai kwamitin yaƙi neman zaɓen Joe Biden ya ce Trump na kishirwar haddasa abin da zai jawo hankalin jama'a ne a halin yanzu. Zuwa yanzu dai babu wata muhawara da aka shirya yi tsakanin 'yan takarar biyu. Kalubalen na Mr. Trump ya zo ne sa'o'i bayan da abokiyar hamayyar jam'iyyar Republican Nikki Haley ta janye aniyar ta neman takarar nema zama 'yar takarar shugaban ƙasa jam'iyyar Republican a can Amurkan.
A jiya ne gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta janye lasisin kamfanonin rarraba wutar lantarki da ba sa baiwa abokan hulɗar su wutar lantarki da gangan a faɗin ƙasar nan, lamarin da yake janyo ɗaukewar wutar lantarki a faɗin ƙasa. Ta bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ma'aikatar wutar lantarki da kamfanonin samar da wutar lantarki na gwamnatin tarayya ke yi, wasu kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki ba sa sakin.
To a fagen wasanni, Manchester City ta samu nasarar lallasa Copenhagen, inda ta kai wasan dab da na kusa da ƙarshe a gasar zakarun Turai karo na bakwai a jere da ci 3-1 da Rangers da kuma jimillar cin ƙwallaye 6-2. A wani ɓangaren kuma, Real Madrid ta kai wasan dab da na kusa da ƙarshe da samun nasarar jefa ƙwallo kenan akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wadda ta yi rashin nasara da jimillar ƙwallaye 2-1 zagaye na 16 na ƙarshe.
Ƙarshen masana ya bayyana cewa da yardar Allah birnin Kanon Dabo da Dutse za su kasance cikin yanayin zafin rana a kan ma'aunin Celsius 41, yayin da birnin tarayya Abuja da kuma Damaturu da ke jihar Yobe za su kasance cikin yanayin zafin rana a kan ma'aunin Celsius 42. Idan muka leƙa yankin kudu, Abeokuta da ke jihar Ogun da birnin Ibadan da ke jihar Oyo za su kasance cikin yanayin zafin rana a kan ma'aunin Celsius 38, yayin da Owerri da ke jihar Imo da Fatakwal da ke jihar Rivers za su kasance cikin yanayin zafin rana a kan ma'aunin Celsius 39. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Accra da ke ƙasar Ghana da kuma Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar za su kasance cikin yanayin zafin rana ma'aunin Celsius 32 da 42.
Rana mai kamar ta 7 kenan ga watan Maris, amma kuma na shekara ta 2007 kenan, Atiku Abubakar ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, duk da cewar hukumar zaɓe a lokacin ta so ta nuna rashin cancantarsa. Daga ƙarshe, a rana ta mai kamar ta 7 ga watan Maris na shekara 1969, Golda Meir ta zama mace ta farko ta zama prime minister a can ƙasar Isra'ila. Ran katakab labaran barka da su ba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin tarayya ta ce buga takardun kuɗi da aka riƙa yi a zamanin mulkin Buhari ba tare da wani tsari ba shine ya haddasa hawan farashin kayayyaki. Tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ɓarke da kuka a lokacin da yake miƙa saƙon ta'aziyarsa ga mutuwar shugaban bankin Access Wigwe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da sace 'yan mata sama da 200 da ke gudun hijira a jihar Borno. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban Amurka Trump ya buƙaci shugaban ƙasar Biden da ya zo su muhawara kowane lokaci.
Allah sarkin sarki, jakadiya ta auri bafade. Allah sarkin sarki, jakadiya ta auri bafade, karin maganar kenan a wannan rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.